Gaskiya gata malam, kuɗi aka biya da mashina guda biyu da Boko Haram guda.
Me Boko Haram?
Wani babban mashin ne ya wuce naira miliyan 2 aka same shi. Kuma shi wannan mashin ɗin ma gaskiya ɗin nan yankin nan ba mu same shi ba, saboda daga farko sai da aka kai musu wani kafiya suka ma buge wanda ya kai mashin ɗin. Ba a kai musu wanda suke so ba. Ai ta suka yi mu Boko Haram suka ce mu kuma kai musu kafiya. To da kyar muka samu aka lallaɓe su dai aka ce su maido wannan aje a canzo. Aka ce aka yi ta wahala sai da aka je aka canzo wannan mashin aka zo aka kawo musu.
Ina kuka samu wannan mashin?
To mun zo nan aka bincika aka tsana dai, to kuma dai har ma dai Kano aka bincika babu shi. Kusan ma an fahimci cewa kamar doka ke gare shi dai. Haka muka yi ta wahala aka samu Allah ya sanya aka samu mashin ɗin nan aka taho da shi. Amma dai su kansu wanda suka same shi dai ba su nuna mu, sun dai ce mu wasu suka ce mu da Lagos, wasu kuma suka ce mu daga Kano, saboda tsoron da suke yi kada a ce daga wurin su ma ne aka samu wannan mashin. Su kuma can suna ta ba mu tsoro cewa wa dole sai mun kawo wannan mashin, kuma ba wai ƙaramin suke so ba, babban suke so, dan akwai ƙarami akwai babban mashin din.
Gaba ɗaya kuɗi nawa aka kashe kenan wajen karɓo su?
Naira miliyan 22 wannan cash ne, kuɗi ne haka muka kilga su muka kai. Ɗaya miliyan 10 na farko kenan, muka sake kai miliyan 10 ta biyu, sai muka sake kai miliyan 2 tare da wannan babban mashin da ne muka bayani tun daga farko.
To kuma bayan kun cika waɗannan ƙa'idoji me ya biyo baya?
To bayan mun cika ƙa'idoji da yake dai sun haɗa sun ce dole sai an haɗa da naira miliyan 2 bayan wannan mashin da aka kai. To da aka kai kuma sil kuma mutanen nan suka ce ai dole sai sun riƙe wani daga cikin har shekaran jiya da daddare ana ta kaddama ana ta roƙon su su yi haƙuri, suka ce ai aka yi ta ban magana, sannan aka samu suka ce to jiya Asabar suka yarda cewa za su ba da mutanen mu. Da ƙyar aka samu aka shiga daidai baki bakin dajin aka ɗauko su.
To a wani hali kuka sami waɗannan mutane?
Gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ba za ka taɓa tunanin cewa ɗan adam ya riƙe wannan mutanen ba. Duk bala'in duniya da ka sani wa'annan mutanen sun shiga cikin shi. Babu wanka, gashi yanda ka san mutum ya hito daga rami kamar an rufe shi. Sannan ga kwalkwata, ga rashin lafiya, ga abubuwa da yawa wanda suka shafi tashin hankali.
Mutum nawa kenan aka samu aka karɓo?
Duka dai wanda aka karɓo yanzu mutum 19 ne. Akwai macen aure guda biyu, akwai 'yan mata guda shida, akwai ƙananan yara guda biyar, akwai matasa guda shida suma.
Tun yaushe aka sace su?
Tun 7 ga watan Julai, kwanan su 84 kenan, sati 12 cif cif. Har cikin garin ka aka shiga, aka ɗauki akalla awa guda. Dan kamar ni gidana, sarin gidana aka yi, an ɗauki minti 15 zuwa 20 ana sarin gidana. Da na fahimci cewa dai bani da yadda zani dole na tsallake, ina ji ina gani. Aka tafi da ƙaramin matata, daga baya Allah ya mata kuɓuta. Saboda ta ta can sun ta za su ɗauki wani yaro ya musu gardama suka sake ta, hankalinsu ya ɗauki suka sake ta ta shiga cikin wani gida. To yanda aka yi suka ɗauki ƙananan yara na, su kuma sun biyo ita ƙaramin matata suna kuka, sai suka ce a haɗa da wannan yara biyu.
To yanzu wani hali suke ciki waɗannan mutane?
To alhamdulillah yanzu dai kamar yadda aka saba idan aka sako mutane akan zo a kawo su asibiti. Mun an kawo su na asibiti, wanda kuma za a wuto da su Katsina, an wuto da su Katsina.